Na salatul laili ko ƙiyamun laili. Sannan na biyu, akwai sallar tahajjud, ita kuma ana yin ta ne a sulusin dare na ƙarshe, bayan an yi bacci an tashi za a yi sallar dare. To irin wannan sallah ana ce mata sallar tahajjud, wato bayan an yi bacci kafin alfijir da keto, a sulusin dare na ƙarshe mutum ya tashi ya yi sallah, to shi na ake cewa sallar tahajjud. Akwai kuma sallar shafi'i da wuturi, wanda ake yin ta daga bayan sallar isha'i, ita ma zuwa ketuwan alfijir. Sannan sallah ta biyar da ake yin ta a cikin dare ita ce salatu tarawihi, wanda ake yin ta a masallaci a lokacin Ramadana. Ba a yin ta sai a lokacin Ramadana. Ana ce mata salatu tarawihi, ana ce mata kuma kiyamu Ramadan. Tana da suna guda biyu. Yan uwa masu girma, waɗannan salloli guda biyar su ne sallar da ake yin su na nafila a cikin dare. Sallar ta farko, wato salatul laili ko ƙiyamun laili, wannan a gida ake yin ta. Mutum yana yin ta shi kadai, wani lokacin mutum ya yi ta da iyalinsa. Sallah ce wanda ba a takura ma mutane a kanta, don ka tashi a cikin dare kana ƙiyamun laili, ba za ka takura wa 'yan gidan gaba ɗaya ka ci kowa ya tashi ya yi ba. Sallah ce ake yin ta da gurgudun ƙarfin iko da mutum yake da shi. Mutum yana iya yi tare da iyalinsa, yana iya bacci matarsa tana yi, tana iya bacci mijinta yana yi, yana iya tashi da yaronsa ƙwaya ɗaya, ya ga babansa yana nafila, shi ma zai kara da shi, duk ana yi. Saboda haka an yi irin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tashi cikin dare ya yi nafila, ya yi ƙiyamun laili, ya yi tahajjud, amma matansa suna bacci. Akwai lokacin da yana bacci sallah a ɗakin sai da Aisha, har zai ɗan ture kafarta don ya samu dama ya yi sujjada, ta sa kafa a inda yake yin sujjada saboda daɗe wanda yake na sallah. Amma bai ce mata sai kin tashi kin yi ba, bai ce mata ke raguwa ce ba, shi ya sallarsa, ita tana baccinta. Akwai lokacin da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi Umar yake ruwaitowa, wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ya kamata mu yi sallar dare? Ya ya kamata mu yi sallar dare? Kun gani jama'a, shi musulmi haka ake so ya zama. Komai zai yi na addini ya tuntube Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a tabbatar masa da yadda Annabi ya yi, sannan ya kama yi. Kun ga bai tashi kawai ya kama sallar dare, kawai kama sallah ba, sai shi ya ya kamata mu yi sallar dare sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce masa, ka yi sallah dare duraka a biyu ka yi sallama, salatu laili mathna mathna. Ya ce sallar dare raka'a biyu biyu ce, Mutum ya raka a biyu ya sallama, ya raka a biyu ya sallama, gurgun ikonsa. Ba da maka an ce adadin raka a kaza, raka a kaza ba. Sai ce amma kada a kai asuba ana yi. Idan alfijir ya zo ketowa, to sai a yi wuturi a bar sallar dare haka. Kun gani? To komai sai da annabi ya ce sallar sallama. Saboda aiki a musulunci ba a samun lada sai an cika ƙa'ida guda uku. Na farko shine wa ya sa ka? An ba Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam suka sa ka ba, to ya zama aikin baban giwa, ya zama haba'an mansura. Na biyu, wa ya koya maka yanda ake yi? Sai ka samu ilimin yanda ake yi, sai ka koya a bisa karantarwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na uku kuma shine sai ka yi domin Allah. Duk abin da za ka yi da sunan addini, idan baka cika ƙa'idar nan guda uku ba, ba za ka samu lada ba. To kun ga sai tambaya ya ce, yaya ya kamata mu yi sallah da daddare? Ya ce raka a biyu biyu za ka dinga yi, ka yi raka a biyu ka yi sallama, ka yi raka a biyu ka yi sallama. Idan ka gaji ka yi bacci, idan alfijir ne zo ketowa ka yanke haka, ka yi wuturi, shikenan. A cikin hadithin da Imam Muslim da Imam Ahmad suka ruwaito. Jama'a, wannan shi da ce sallar dare. Mutum ya tashi ya sallar dare raka'a biyu biyu gwargwadon ikonsa. Ba a tilasta ma wani, sai dai a kwadaitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan namiji ya tashi zai sallar dare, ya taba matarsa ya kwadaitar da ita akan sallar dare, ita ma ta tashi ta yi, su sun samu lada gaba ɗaya. Idan mace ce ta tashi ta kwadaitar da mijinta ya tashi ya yi, sun samu lada gaba ɗaya. Wannan kenan. Na biyu shine sallar tahajjud. Sallar tahajjud sallah ce da ake ta ƙarshen dare, sai an yi bacci an tashi a sulusin ƙarshe na dare a tashi a yi sallah. Wannan shine sallar tahajjud. Sallar dare wajibi ne akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma mu a gurinmu ba wajibi ba ne. Shi sa ga sallar dare ba kowa yake ba yi, ba kowa yake sallar dare ba. Wasu suna yi, wasu ba sa yi. Wani zai daɗe bai sallar dare ba, wani suna da wata buƙata mai girma a gurin Allah sannan ya tashi ya sallar dare. Wani kuma yana tashi domin ya nemi gafara gurin Allah subhanahu wata'ala ya yi sallar dare. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama wajibi a kan shi ya tashi ya sallar dare. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala yana cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal muzammil, qum al-layla illa qalilan, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Sallallahu alaihi wasallam. Kowa an yadda ya bacci. Idan kai wata 6 kana bacci baka sallan dare ba, an dai kai sallan isha'i kuma ka zo kai sallan asubahi, to a gurin Allah ba kai laifi ba. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dole ne ya tashi ya sallar dare, dole ne. Aisha radiyallahu anha take cewa wata rana in ya tashi na sallar dare, kafafunsa sai sun kumbura. Sallallahu alaihi wasallam, kafafunsa sai su kumbura.
Musamman lokacin da aka saukar masa da inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Sallallahu alaihi wasallam. Sanda Allah sauka mushi da wannan aya ko wannan sura, Allah ya ce mun zo muka da buɗi, za mu buɗa maka domin ka samu amfani guda huɗu. Na farko shine Allah ya ce za mu maka buɗi da za a gafarta maka zunubanka waɗanda suka gabata da waɗanda za su zo nan gaba. Wane mutum? Shi sa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za ka ce ga laifinsa ba. Ko ka taba ji? Eh, haka taba ji an ci ga laifin Annabi ba? An gafarta masa abin da ya gabata da a baya da abin da zai zo a gaba, an gafarta masa. To an gafarta masa, na laifi yake? Sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne a cikin yan adam za ka gaya masa haka, bai da laifin komai. Rasulun aminun ma a saƙaƙo rabbahu, haka mai shirina yake cewa rasulun aminun ma a saƙaƙo rabbahu. Annabi ne amintacce, bai taɓa saba ma Allah ba. An ya saba ma Allah, ni da kai ba za mu gane ba. Wa yake ganewa? Sai Allah ɗin, kuma shi ɗin kuma ya yafe. To sai me? Sallallahu alaihi wasallam. Sai ke cewa wa yutimma ni'matahu alayka, don ya cika masa ni'imominsa a kanka. Babu wata ni'ima da Allah ya bi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu wata ni'ima. Inna a'tainaka al-kautsar. An ba shi ni'ima da yawa, ba a samu wani wanda aka ba shi ni'ima sama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kun ga abu na biyu kenan. Abu na uku, wa yahdiyaka siratan mustaqima, domin Allah ya shirye da kai tafarki madaidaici. Na huɗu, wa yansuraka Allahu nasran aziza, don ya baka nasara gwaggwaba. Ka duba irin nasarorin da ya samu akan kafirai da munafukai. To saboda haka da ya ji wannan, to sai tashi ya ƙara sallah cikin dare. Har Aisha nake cewa ya ba za ka zauna ka huta ba? An gafarta maka zunubanka, an ce za ba ka nasara, ina kai ina wahala kuma? Ya ce ya Aisha, afala akuna abdan shakura? Ba san gode ma Allah ba kuma? Mu ne idan muka tashi cikin dare muna sallah, in aka mana ni'ima muka samu, Allah ya buɗa mana, sai me kuma? Sai sallah ta karu? Me take yi? Raguwa take yi ko a bari ba? Sallallahu alaihi wasallam. To shi a gurinsa qiyamul layli wajibi ne. Manzo Allah sama ya kudaitar da qiyamul layli, ya ce alaikum bi qiyamul layli, ku dinga yin qiyamul layli, fa innahu da'abu salihin. Yace daraja ce a wurin mutanen kirki. Ana so ka dinga yin sallar dare. Yan uwa masu girma, sallar dare an fi son a daɗe ana tsayuwa. Nafilar dare ta bambanta da ta rana. In za ka yi nafila da daddare, ana son ka daɗe a tsaye kana karatu, ba kamar nafilar rana ba.
Kun ga da rana yakan ake karantawa qul huwallahu, falaki, nasi. Amma an da dare ne to ana son ka daɗe kana karatu, ka daɗe kana karatu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan za ku yi sallar dare, idan kai kaɗai ne ka daɗe kana yi, ka daɗe a tsaye. Amma idan akwai wasu za su bi ka, to ka taƙaita, don akwai mai rauni, akwai mai rashin lafiya, akwai dattijo, akwai mai uzuri. Ba daidai ba ne sallar dare a kafa dogon sura. Amma idan kai ne ya ka yi wa kanka kai kadai, to ka ɗauko karatu. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa iya bin sa sallar dare ai, sai dai ya yi nasa su yi nasu, su ma suna yi ayi, amma ba sa iya bin sa. Ai kuna da labarin Abdullahi bin Abbas ko? Wata yanzu gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ji manzo Allah yana fila dare, ya ce a barin jin jona, barin jin jona ni ma in bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah dan matashi ya je jona da sallar manzon Allah sallama, aka ɗauko ne Bakara aka kai, aka ɗauko Suratul Nisa'i aka kai, aka ɗauko Ali Imran aka kai. Dan matashi ya ce kai, ya ce a zuciyarsa ta fara masa da na sani, da na sani, a shi wannan sallah ta fi ƙarfi na. To haka ake yi idan kai za ka yi nafila kai kaɗai, to ka karanto abin da za ka karanto. Kuma Annabi sallallahu wasallam yana daɗewa a ruku'u in ya daɗe a tsaye. Kun san shi sallar shi kusan daidai wa daidai yake yi, ba irin yadda muke sallah yau ba. Yanda ya daɗe a ruku'u in ya taso haka yake daɗewa, a sujada haka yake daɗewa, tsakanin sujadar sujada haka yake daɗewa, sujada ta biyu haka yake daɗewa, tahiya haka yake daɗewa ko fiye da haka. A guri biyu ne yafi tsayi, sanda yake karatu da sanda yake tahiya. Amma mu za a yi sallah sai galibi karatun ko ake shi ake daɗewa. To wannan ba daidai ba ne. Ɗan uwa masu girma, sallar dare ana yin taraka a biyu, ana iya yin taraka a hurhudu. Sai da Aisha radiyallahu anha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai sallar dare raka'a 11 yake yi, ko a Ramadana ko a wajen Ramadana, shi haka yake yi raka'a 11. Wani lokacin yakan yi raka'a 13. Raka'a 13 idan ya sallar isha'i, wani lokacin sai ya raka'a biyu sai ya kwanta ya bacci. To in ya tashi kuma sai ya 11. To shi nan haɗa da wannan guda biyun ya zama nawa? Ya zama 13. Wani lokacin ya tashi sai raka'a huɗu a haɗe, sannan ya zauna ya tahiya ya sallama. Wani lokacin zai yi raka'a biyar a raka'a tara, raka'a tara a haɗe, tahiya ɗaya sallama ɗaya, raka'a tara. In ya takwas ya zauna, ya tashi ya kawo ɗaya ya zauna, ya tahiya ya sallama. Wani lokacin zai raka'a bakwai, sai ya kawo su bakon gaba ɗaya, sannan ya zama ɗaya, ya yi tahiya ya sallama. Wani lokacin zai raka'a biyar, biyar ɗin gaba ɗaya a haɗe, sai ya gama su ya zauna ya tahiya ya sallama. Wani lokacin zai raka'a uku a haɗe, sai ya gama su ya tahiya ya sallama. Dukkan su waɗannan da raka'a taran da raka'a bakwai ɗin da raka'a biyar ɗin da raka'a ukun, duk ɗaya ɗaya ta ƙarshen nan ita ce wuturi, ita ce wuturi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama Haka yake. Saboda haka magabata sun tafi akan abu guda biyu. Waɗansu sun tafi akan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗansu kuma sun tafi akan abin da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne ba aiki da shi, abin da ya yi ko abin da ya faɗa? Eh, duk ana aiki da shi. Abin da Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam, raka'a 11 shi ya yi, amma ya ce kana iya yin biyu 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 biyu, ya ƙayyade ba ƙayyade ba. To ashe idan ka ƙara ka yi laifi? Eh, ba ka yi laifi ba, ba ka yi laifi ba. Duk yadda mutum ya yi, ya yi daidai. Ko raka 11 ya yi daidai, ko raka biyu biyu yana sallama ya yi daidai. Saboda haka yanwa, wannan ita ce abu na biyu, wato ma na sallar tahajjud. Sallah na uku shine sallar shafa'i da wuturi. Shafa'i da wuturi, shi shafa'i da wuturi kusan nafila ce wanda kusan kowane musulmi na yi. Mun ji cewa sallar dare da ƙiyamun laili da tahajjud ba kowa yake yi ba, wasu suna yi, wasu ba sa yi. Amma shafa'i da wuturi to kusan kowane musulmi yana yi. Shafa'i da wuturi ana yin ta bayan sallar isha'i. Da zarar mutum ya gama sallar isha'i, yana iya tashi ya yi shafa'i, ya yi wuturi. Yana iya tashi cikin dare ya yi, yana iya barin ƙarshen dare ya yi. Duk yadda mutum ya yi, ya yi daidai. Mafi aƙallan wuturi shi ne raka ɗaya. Raka ɗayan shi ne wuturin. A shaf'i su ne raka biyu, alwuturi raka ɗaya, wa shaf'i wal witr. Saboda haka wa shaf'i raka biyu. Idan mutum ya tashi a cikin dare, ya tashi ya sallah raka ɗaya kawai daga isha'i, da ya wata sallah ba sai raka ɗaya a cikin daren nan, sunanta mai wuturi. Daga nan sai rakatar fajiri, bai sake wata sallah ba, bai yi laifi ba. Imam Malik yake cewa abin da ya fi dacewa mutum ya dinka yin shafa'i, ya dinka yin wuturi. Kar ka dinka yin wuturi kawai, ka dinga haɗawa da shafa'i da wuturi. Hadisi ya gabata na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzala suna yin shafa'i, yana yin wuturi. In ya tashi yin shafa'i, yana karanta sabbis rabbikal ala da qul ya ayyuhal kafirun a raka'a biyu na shafa'i. In ya tashi yin wuturi, yana karanta qul huwallahu ahad a raka'a ta wuturi. A wata riwaya kuma yana karanta qul huwallahu da falaki da nas. To saboda haka Imam Malik yake cewa abin da yafi dacewa ka yi raka'a uku ɗin, kar ka tsaya akan raka'a ɗaya, ka dinga yin shafa'i raka'a biyu, sannan ka zo ka yi wuturi raka'a ɗaya. Idan ba ka tsammanin za ka tashi a cikin dare, da an yi sallar isha'i sai ka yi, ko daga masallaci ma sai ka yi ko, amma ina aka fi so a yi? A gida. Amma idan mutum yana gaggawa sai mai sai a masallaci. Akwai masu yi a masallaci ko shi ya rufe garin gaba ɗaya tun nan ba zai sake komai ba kenan sai asuba. To ba laifi ba ne idan mutum ya je gida gama harkokinsa, kafin ya kwanta bacci ya yi ta yi. Idan mutum ya tashi da bacci a lokacin tahajjud ya yi shafi da wuturi, ta yi. Saboda haka sallah ce mai ɗumbin lada.
Wani bawan Allah ya tambayi Aliyu dan Abi Talib, wani rago, ce wai dan Allah shafa'i da wutirin nan dole ne? Sai ce a'a, ba dole ba ne, amma mutanen kirki ba su taɓa barinta ba. Ya ba shi ansa ko ya ba shi ba? Ka ji rago, wai shafa'i da wutirin dole ne? Ce a'a, ba dole ba ne, amma da mutanen kirki ba sa barinta. Rana ya kamata ya zama ba cikin mutanen kirki ba, shi ma sai kama. Allah samu dace. Ɗan uwa masu girma, sallah ta biyar ita ce wato sallar tarawihi. Mun ji magana qiyamul laili da tahajjud da shafa'i da wutiri, yanzu kuma sai magana tarawihi. Sallar tarawihi, wannan sallar da ake a gidaje da daddare, wannan yayi wani bai yi ba, to shi ne ake so a zaburar da mutane saboda albarka na watan Ramadana, kowa ya zo ya samu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadithin Bukhari da Muslim yana cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumi watan Ramadana yana mai imani da Allah kuma yayi don ya samu lada, Allah zai gafarta mu zunuban shi. Sai ce man kama Ramadana, wanda ya tashi sallar dare ta Ramadana, tarawih kenan, to shi ma irin wannan ladan da ya samu. Sai kuma ya sake cewa man kama lailatul qadri, wanda ya tashi ya sallar dare a daren lailatul qadri, to shi ma dai irin wannan ladan ne. Hadisan haka suke so uku, kuma dukkan su riwayar Bukhari da Muslim. Saboda haka ana son a zaburar da musulmi, ba a son a bar wani a baya a Ramadana a ce ana ta sallah shi na ta bacci. To shi sa sai ka ce kowa ya zo masallaci. Da farko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya fara yin wannan sallah din a ƙarshen Ramadana wajen daren 24 haka ya tashi sallar da yake yi da daddare, sai zo sai ta a masallaci, sai wasu ka suka bi shi sallah. Washe gari ma sake fitowa masallaci, labari sai fara karaɗe gari. Kun san sahabbai da neman alheri, kan ka sai mu wannan an haɗa sahu ba iyaka. Labari ya sake bazuwa, manzo Allah ya dawo da sallah cikin masallaci, sallar dare, kowa zai kwashi alheri. A rana ta uku masallaci sai cika. Rana ta huɗu masallaci cika har waje, amma bai fito ba, bai fito ba sai asuba. Ka ce ma'aikin Allah, mun ta jiran ka a cikin dare baka fito ba. Yace ina je muku tsoro ne kar Allah ya wajabta mana ita. Sallallahu alaihi wasallam, sarkin tausayi ko? Ina jin tsoron kada Allah ya wajabta muku ita, kuma na san za ku zo ku samu kasala. Saboda haka sai koma yanayin sallah a cikin dare. To daga nan shi ne sahabbai, tunda sun ji daɗin sallar, sai suke kasuwa kashi-kashi suna yi, wannan su yan, wannan su nan, haka aka tafi har zamanin Abubakar Siddiq, har zamanin suna Umar. To sannan sai ya ce yanzu ya kamata a haɗe a sa limami guda ɗaya. Ya zaɓi mahaddata ƙur'ani guda biyu, da Tamimu Dari da Ubayi bin Ka'ab, ya sa su su dinga ba da sallah, sallar tarawihi, sai ƙayyade musu raka'a 11. Amma wasu suna yi a wasu masallatai ɗin fiye da raka'a 11. A masallacin Makka nan ma ya sa limami yana musu raka'a 11. To waɗanda suke yi, idan sun yi raka'a huɗu sai su zauna su yi addu'a, sai su yi addu'a. Daga na aka samu wannan sunan tarawihi ɗin, sallar da ake ana hutawa. An gane? Waɗanda suke Makka su in sun yi raka huɗu ma sai sun da sun yi ɗawafi, Sun yi dawafi, sai a dawo a cigaba da raka huɗu. Dama ita raka takwas ce ai. In an yi huɗu a huta, a yi addu'a, a yi huɗu a huta, a yi addu'a, sai kuma a tashi a yi shafa'i da wutiri. Kun ga an gama kenan ko? Guda takwas tarawihi, guda uku ne shafa'i da wutiri. In an yi an gama. Saboda haka in wa wannan ita ce sallar wato tarawihi, ita ce kuma sallar da ake yin ta da Ramadana, ake ce mata ƙiyamu Ramadana. Wannan sallah ana kwaɗaitar da musulmai duk inda suke su hanzarta su je masallatai a haɗu a yi wannan sallah. Hatta mata suna zuwa, mata suna zuwa. Idan mata sun ce za su je, ba a hana su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan matanku sun ce za su je masallaci, kar ku hana su, duk da yin sallar su a ɗaki ya fi albarka. To amma Ramadana malamai suna cewa su je masallaci da Ramadana ya fi, saboda irin alkhairin da ke cikin Ramadana, don kada wani ya zauna a gida ya yi kasala. Amma ya je masallaci, wani yana shajja a wani, wani yana ƙara ma wani ƙarfin gwiwa. Saboda haka sai ka ga kowa ya dace da alkhairi. Yan uwa masu girma, ana son a kyautata guraren ibada, a tsabtace masallatai domin saboda wannan wata mai albarka da ke zuwa. Wasu yan uwa kuna ganin sun tsabtace mana masallaci, an yi renovation, an yi sanitation. Allah ba su lada, Allah saka musu da alkhairi. Saboda haka akwai yan uwa masu ƙoƙari, muna fatan kowane masallaci a samu wasu masu ƙoƙari masu sallah a gurin, aƙalla su yaye yana, su share masallaci, a gyara wani ɗaki, jama'a za su ƙaru. Kar masallaci zama an shiga Ramadana bai ɗauki harami ba, ya kamata ya ɗauki harami. Don ga masallacin Badar a ya ɗauki harami ko yau a ga wata, ko yau a ga wata masallaci ya ɗauki harami, komai an tanade shi. To muna fatan Allah ya samu dace. Alhamdulillahi, yan uwa masu girma, wannan sallah mai matuƙar amfani, al'umma da dama suna wasa da ita, ba su fahimci, ba su ɗauke ta a matsayin da ya kamata a ɗauke ta ba. Ibn Rajab yana faɗa cikin littafi Waza'if Ramadana, ya ce al'umma da dama sun ɗauki sallar tarawihi ba yanda asalin sallar take ba. Ma'anan sun ɗauki sallar kamar wata abar wasa, ba sa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin yin wannan sallah. Suna gaggawa a cikin sallah, yusalluna salatan la yaqilunaha, ya ce suna yin sallar da su kansu ba san me suke ba saboda tsabar gaggawa. Sahu na biyu ba a iya cimma sahu na farko, ladan ba a iya cimma liman. Akwai masu yin haka yi. Wala yatma'inuna fil qira'ati wala fi ruku, ba sa nutsuwa cikin karatun, ballantana ruku'i, ballantana sujada. Ka je wasu wurare ka ga yadda ake karatun Fatiha, da numfashi ɗaya ake ƙarasa Fatiha, numfashi ɗaya, da numfashi ɗaya za a karanta sura. Kuma ruku'i kafin ka cimma wannan an yi, sujada kafin ka cimma wannan an yi, raka'a 13 za a yi, amma insha Allah cikin minti 10 an yi an gama. Kada yi kuskure ko wancan minti 20 an yi an gama. Jama'a, ibada mu ɗauke ta da muhimmanci. Sallah ba bar wasa bace. Annabi sallallahu alaihi wasallama yanda yake dadewa dukkan sallan farillar shi, wallahi ya fi dadewa nafila haka. Dukkan sallan farillar manzon Allah zama wallahi ya fi dadewa nafila. Amma mu yau nafila mun ɗauke ta abin wasa.
Akwai masallacin da kuma suke ɗora ma kansu sauke Alƙur'ani. Za a sauke Alƙur'ani, an ka ji karatun za a zuba da gudu, ana haɗiye karatun, sai an gama jin jiki a tsaye. Dole an ɗora makai tun kana jin zaƙin karatun har ya fita. Shi kuma addini, lokacin da kake yinsa da marmari, lokacin da ke samun lada. Sanda ya fita kanka, to ya fita a wajen Allah ma. Inna Allah la yamallu hatta tamallu. Manzo Allah ya sa in kana sallar dare ko me kake ina, in ka ji ya ishe ka, to ka tsaya a nan, kar ka tilasta ma kanka sai ka yi, in dai ba farilla ba ne. Yan wasu na ganewa, an dai ba farilla ba ne, duk abin da za ka yi kar ka tilasta ma kanka. A ɗebo karatun daidai gurgudu. Waye ce san sauke Alƙur'ani? A ina aka taɓa yin haka? Sahabbai suna sauke Alƙur'ani, amma a karan kansu. Mutum zai sallah a karan kanshi ya yi sauke Alƙur'ani. Uthmanu ibn Affan an ce na nafilar dare duk kwana 3 yake sauke Ƙur'ani. Ya gayyato wani, ya kira matarsa, ya kira yayansa. Amma in akwai jama'a, Annabi ce akwai masu rauni, akwai masu rashin lafiya, sai a takaita musu karatu. Magabata salafu salihu sukan karanta aya 3, aya 5, aya 7, aya 3, aya 5, aya 7. Karatu mai kyau, ruku'u mai kyau, sujada mai kyau, a daɗe a sujada ana roƙon Allah. Wannan ba ita sallah ba. Bawan Allah ya fi kusanci da Allah sanda yake cikin sujada. To kai kuma ba ka da ma kai sujadar ba. Saboda haka yan uwa su gyara, mu yi ƙoƙari mu gyara sallanmu, masallatanmu mu yi ƙoƙari mu gyara. Ba wanda ya ɗora mana sai mun karanta izifi kaza, izifi kaza, izifi kaza. Mu karanta abin da za mu iya wanda zai ba mu nutsuwa mu cika rukunan sallah gaba ɗaya. Sallah ba tsayuwan karatun Ƙur'ani ne kawai sallah ba. Akwai rukunai da yawa a sallah. Akwai ruku'i, akwai ɗaguwa daga ruku'i, akwai sujada, akwai zama tsakanin sujada sujada, akwai tahiya. Kowane rukuni da addu'an da ake yi. To wannan ita ce sallah. Amma ai karatun Ƙur'ani kawai shi kada aka damu da shi, duk sauran ɓangaren ba damu da su ba, to wannan sallah ba ta cika ba. Ka duba littafin Ibn Rajab na Waza'ifu Ramadan. Yan uwa masu girma, abu na ƙarshe, satin da ya wuce mun yi ta kiraye-kiraye da nan masallaci da malamai da dama sun yi kiraye gare ga 'yan kasuwa akan a rage kaya. To na ji 'yan kasuwa sun amsa wannan kira, kaya ya sauko sosai, aka siya faɗuwar wasu su ne suka rage faɗuwa yayi, Allahu alamu. Na ji ɗan kasuwan da ya sayi masara akan 70,000 70,000 ya sa a suto yana jira Ramadana ya zo kuma ya daraja, amma da ya ji wa'azi yanzu ya sauke kuma ya koma 50,000 ne ko nawa ne. Wa'azi ne ya ji, kasuwa ce ta karye. Ina dai jin wa'azi ne da ya ji ko.
Kyautata masa zato. Kyautata masa zato.
Wani na ganin shi ma social media ya sayi buhun wake 115,000 ya tara, yana jiran Ramadan ya zo waken ya daraja. To yanzu da ya ji wa'azi ya sauƙi waken ya koma 79,000. To Allah saka musu da alkhairi idan wa'azi suka ji, idan kuma nasara ce daga Allah, to Allah mun gode, Allah ya taimake mu. Brothers and sisters in Islam.